Amma kafin nan, za mu sake leƙawa Najeriya. Fina-finan barkwancin yara na Bino and Fino da suka yi fice, waɗanda Adamu Waziri, wani ɗan Najeriya, ke shiryawa, na sauya batun cewa fina-finan yara na ƙasashen ƙetare sun mamaye Afirka. Tun bayan da aka fara nuna fina-finan da ke ba da labaran Afirka da kuma bayyana al'adun nahiyar shekaru 10 da suka wuce. Wakilin Muryar Amurka Timothy Obiezu ya haɗa mana wannan rahoton.
Miliyoyin ƙananan yara za su iya rera waƙar taken Bino da Fino. Wannan shaidar ce ta irin karɓuwa da shirin barkwanci na katun da aka shirya a Najeriya ke samu a cikin gida da waje. Ɗan Najeriya mai shirya shirin barkwancin Adamu Waziri ya ce ya fara shirin Bino da Fino ne don ya yayata labaran Afirka ga duniya.
A lot of the shows on children's TV in Nigeria.
Galibin shirye-shiryen da ake nuna wa yara a talabijin a Najeriya sun fito ne daga ƙasashen waje. A don haka ne nake gani babu daidaito, musamman ma a matsayinmu na ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka. Bai dace a ce yaranmu na kallon fina-finan katun da zallarsu daga ƙasashen waje suka fito ba. Hakan ne ya yi sanadiyar wannan hoɓɓasa.
A halin yanzu shirin Bino da Fino shine shirin barkwancin katun na Najeriya da ya fi samun karɓuwa a duniya. Bayan Najeriya da makwabtanta a Afirka, ana nuna shirin a ƙasashen ƙetare kamar su Amurka da Birtaniya da wasu wurare a nahiyar Turai. Wannan shiri ya zo da nasarori, amma kuma ya zo da tsada, in ji Waziri.
To actually produce a series.
Alal haƙiƙa, shirya irin wannan shiri yana cin kuɗi da lokaci sosai. Kana ana kwashe kimanin shekara 2 ko 3 kafin a kammala kashin farko, wanda shi kaɗai ba zai iya kawo maka kuɗi ba. Sai ka ɗauki ma'aikata. Amma babbar matsalar ma ita ce mutane da yawa ba su da ƙwarewa a wannan harka. Dole mu riƙa ba su horo sosai.
Har wa yau akasarin shirye-shiryen da ake nunawa a Najeriya daga ƙasashen waje suke, amma yara kamar su Kaftin mai shekaru 6 suna matuƙar son Bino da Fino.
I love Bino and Fino. It's an interesting cartoon.
Ina son Bino da Fino. Shiri ne mai daɗin kallo, ba su taɓa gardama ba a tsakaninsu. Kullum suna cikin zaman lafiya da nishaɗi, ba su taɓa ƙarya ba, suna wasa da juna yadda ya kamata.
Friendly. They always play with each other nicely.
Iyaye ma suna jin daɗi cewa 'ya'yansu za su koyi al'adu da kyawawan ɗabi'un Afirka.
They can actually relate to it. Like
Za su iya alakanta kansu da shirin, kamar yarana. A wasu lokuta suna yi wa juna ba'a. Ina iya sani in akwai lokaci da babansu ya tambaye su me yasa ba sa yi wa juna magana. Shi ma zan iya alakanta shi da kallon shirin. Shi yasa nake son shirin, kuma bai muni kamar na ƙasar waje.
Har yanzu ɓangaren fina-finan barkwanci na katun a Najeriya ƙarami ne sosai idan ka kwatanta da takwarorinta a duniya. Matsalolin da ake fuskanta sun haɗa da rashin isasshen kuɗi da rashin ƙwararrun ma'aikata da rashin tsari mai kyau na sayar da fina-finan. Amma kuma hakan bai hana 'yan Najeriya masu shirya fina-finan kamar su Waziri ci gaba da yaɗa su a ƙasashen duniya.